Kwamitin dokoki na Majalisar Zartarwar ƙasar Iran a halin yanzu suna shirya ƙwarya-ƙwaryen zaman jin ra'ayi akan fitar da wani sabon kwamiti wanda zai dinga yanke abubuwan da ƙasar za ta aiwatar a lokacin da ƙasar ta riski kanta a yanayin yaƙi. A cikin kwanaki guda 12 da ƙasar ta tsinci kanta da yaƙi da Isra'ila a baya, an zargi ƙasar Isra'ila da yunƙurin kai farmaki a lokacin da ake gabatar da wani taron zartarwa na shugaban ƙasar Iran, wato Masoud Pezeshkian. Shugaban ƙasar na Iran ya zargi ƙasar Isra'ila da yunƙurin halaka shi biyo bayan datse dukkanin ƙofofin fita daga taron, inda aka ayyana cewa sai ta wata ƙofa ta sirri aka samu tsira da rayuwarsa da na cabinet ɗinsa a lokacin da ake gabatar da wannan mitin ɗin tattaunawa, inda a yanzu majalisa take ayyana cewa ya kamata a fitar da wani kwamiti wanda zai dinga zartar da hukunce-hukuncen da ƙasar za ta hau kai ba tare da ayyana wani sabon zama a cikin majalisa ba. Ƙasar da ta Iran tun lokacin da gudanar da wannan yaƙi ba ta ƙara samun sakewa gurin kwance ɗamarar yaƙin ta ba, inda a kowane lokaci ta ce tana ayyana samun sabon farmaki daga ƙasar Isra'ila, inda ta ayyana cewa a halin yanzu ƙasar ta yi duk mai yiwuwa gurin gabatar da babban shirin da za ta gurgun tafiyar ƙasar Isra'ila matuƙar ƙasar ta sake yin kuskuren sake kai mata wani farmaki. To sai dai a jiya fa hukumar zartarwa ta ƙasar gidan Iran ta ƙara zartar da hukuncin kisa, inda aka tabbatar da hukuncin a wannan rana ta hanyar rataye wani wanda aka samu da membership na ƙungiyar ISIS, yayin da ƙasar Iran take ci gaba da zafafa dokokinta akan ta'addanci da kuma leƙen asirin ƙasar, inda ake tabbatar da ƙarin kashe-kashen hukunci, wato ƙarin hukunce-hukuncen kisa akan duk waɗanda aka kama da laifin ta'addanci ko kuma laifin tada zaune tsaye ko kuma wanda aka haɗa baki da shi domin cin amanar tsaron ƙasarsa. To sai dai a wani labari daban fa, ministan tsaron ƙasar Isra'ila, ma'ana chief of staff na dakarun sojin ƙasar Isra'ila, ya yi tutsu tare da ayyana rashin amincewarsa da jagorantar bataliyar sojojin Isra'ila gurin ganin an ƙara ƙaddamar da mamaya mafi girma a yanki zirin Gaza, inda a baya-bayan nan ɗan gidan shugaban ƙasar Isra'ila, wato ɗan gidan Benjamin Netanyahu, ya ayyana shugaban sojojin a matsayin wani matsoraci ko kuma wani mai tsoron mutuwa, yayin da shugaban sojojin ya fito ya ayyana cewa ana yawan tura su yankunan Gaza gurin yaƙi, ana barin su a cikin duhu da cikin wahala ta rashin abinci da wahalar tunanin me ka iya zuwa ya zo, abin da ya zargi waɗanda yake tafiya tare da su, ma'ana sojojin ƙasar, da faɗawa mummunan yanayin tunani da kuma lalurar ƙwaƙwalwa, inda ya ce mahukuntan ƙasar suna tura su cikin duhu, babu isassan abinci, tare da barazanar da rayukan suke ciki a lokacin da suke fuskantar ƙungiyar Hamas a lokacin da ake fafata yaƙin, inda ɗan gidan Benjamin Netanyahu ya zargi shugaban da laifin tsoro da kuma ayyana bijirewa ga dokokin ƙasar Isra'ila, yayin da hukumomin cikin gida ke kiraye-kiraye akan wajibi Eyal Zamir, shugaban dakarun sojin IDF, da ya kasance mai biyayya da martaba sojo da martaba dokokin tsaron ƙasar mamaya ta Isra'ila. A wannan rana mutanen Gaza fa sun cika da jimami sakamakon wani harin ƙasar Isra'ila da ya halaka wani babba a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta yankin Palestine, wato Ubaid, wanda zuwa yanzu aka tabbatar da cewa bayanan su tabbatar da cewa ya riga mu gidan gaskiya. Yayin da a ɓangare guda ɗaya kuma hukunta a ƙasar Amurka suke zargin Vladimir Putin na Rasha da ƙara zafafa hare-harensa tun lokacin da ya tabbatar da cewa an ayyana shugaban ƙasa Putin, ma'ana an rantsar da shugaba Putin a matsayin an afuwa, an rantsar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a matsayin shugaban ƙasar Amurka. Hare-haren ƙasar ta Rasha sun ƙara zafafa a cikin yankunan ƙasar Ukraine.